Da safe kuma abinci ne wanda yake mai kyau gwargwadon hali, waɗansu ma ba za su iya cin irinsa a gidansu lokacin da suke ainihin Najeriya. Don a ce kullum za ka ci nama ko ka ci kaza, ka ga ba kowa ne yake da wannan dama ba a can ƙasar mu ta Najeriya, sai wanda Allah ya taimaka da haka. To wannan sai mai Allah godiya akan haka. Kuma abincin nan ga shinkafa, ga dankali, ga biredi, ga miya, ga wane ne, ga dankali soyayye, ga juice, ga ayaba, ga duk abubuwan da ya haɗa, ga shayi. To kamar da na faɗa, ba kowa ke samun wannan a gidan sosai. Mai godiya ga Allah. Gaskiya ni kan na yaba da wannan aiki da aka yi, kuma ina addu'a tun daga kan shi mai girma gwamna, Allah saka masa da alkhairi, Allah ya taimake, da kuma shi ES shi ma da Allah ya bashi jarumta na tsare-tsaren waɗannan ayyuka, da kuma su board member na wato board, ma'ana ma'aikatan Pilgrim waɗanda suke ba kamar mu board member ɗin ba, waɗanda suke ma'aikata da suka yi tsare-tsaren waɗannan ayyuka, da kanmu mu kanmu board member da aka turo akan wannan aiki. Wato ina yaba ma Allah, ina yaba mana ga baki ɗaya, sannan kuma na addu'a ga Ubangiji Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Gaskiyar magana, wannan alhamdulillah ya yi kyau, kuma duk wanda zai koka to sai ya koka, amma ba dan akan abu a bashi gure mai kyau ba, ba dan ba a tuntube, ba dan ba a fuskance shi da fuska mai kyau ba. Illa iyaka kawai zuciya ce, idan mutum ya dubi wani sai ga ai nasa kamar da nisa. To mu yanzu ko da wani zai koka ce gurin mu da nisa, to mu kamar a jikin harami muke akan masaukin wasu. Don kaga kamar in wayewa ne ko wani abu da dukiya da komai, kaga mutanen Kano sun fi mu, amma kaga masaukin su bai kai namu kusa da ainihin wato Makka ba. Idan ka duba mutanen Kaduna da sauransu, masaukin mu ya fi nasu kusa da sauran irin waɗannan gurare dai. Muna fatan Ubangiji Allah saka da alkhairi. Ni a madadin kaina da sauran da muke aiki gwargwadon hali, gaskiya muna ganin wannan abin yabawa ne. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Babban fatan mu yanzu dai shine Allah ya sa alhazanmu su ƙara nutsuwa kamar yadda wasu ayyukan suka gudana lafiya. Sauran abin da zai zo nan gaba na sauran ayyukan aikin hajji, Allah ya ba mu nasara a ce an yi lafiya, an kammala lafiya, ko bai zama muna daga cikin wadda Allah ya karɓi ayyukansu, ya zamanto an gafarta mana. Allah Ubangiji ya samu dace.